Akan wani sabanin fahimta, wai a ce an zo an kama shi har an kulle shi, yayi sati an ƙara kama shi na biyu. Wallahi siyasa ne, wallahi siyasa ce. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ko da maganan da ya faɗa a ko wani abu, ko kana da wani abu da shi tsakaninka da shi, maganan gaskiya guda ɗaya ne. Idan ana kama irin su, ana kai su prison, ana musu irin wannan walakancin, kai da kake jin daɗi, gobe akan ka zai faɗo. Wallahi akan ka zai faɗo, ko a wanne ƙungiya kake. Ya kamata in ana maganan ilimi kada jahilai su shiga ciki. Sai fa ka duba kamar irin Malam Idris Abdulaziz, sai a turo wani kurtun ɗan sanda, ko ƙawa'idi ba zai iya karantawa ba, ko ya sa masa ankwa za a je a tafi da shi. Wannan a idon duniya, waɗanda ba mu ba me suke kalla mana malamai? Akwai wani fasto da kaga ana mishi haka a Najeriya? Sai malaman mu na addini ko sai mu yi shiru don yana da wani gibi? Alal misali, ai ba annabi ba ne, zai iya yin dare, zai iya yin me, zai iya kuskure. Nan Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, magana ya ce washe gare zai dora, aka zo aka kashe shi. Duk Najeriya hankali ya tashi, za a yi mataki, za a ɗauki, an ɗauka, ana shiru. Malam Albanin Zaria daga karatu ya taso na Sahih Bukhari da matarsa da ɗansa, haka aka zo aka yi firing ɗinsu, aka buɗe musu wuta suka mutu. Ka taɓa ga an buɗe wani fasto wuta a Najeriya? Wa suka buɗe masa wuta? Wallahi duk wanda suka yi kisan nan musulmai ne. Da haka ake cin mutuncin malamanmu na addini. Ni na rantse da Allah, malami ba a ɗariƙa yake ba, ko a me yake, inda sunansa malami, ko da ƙwayar zarra ba na goyon bayan a ci mutuncin shi. Ko da ƙwayar zarra ba na goyon bayan a ci mutuncin shi. Saboda in kana ganin kai kana dariya an ci mutuncin shi ko an kama shi DSS ko me, wata rana kai za a kama. Me riban malamin da ya haddace littafin Allah Qur'ani akan wani sabanin fahimta, wai a ce an zo an kama shi har an kulle shi, yayi sati an ƙara kama shi na biyu? Wallahi siyasa ne, wallahi siyasa ce. In ka ji haushi, oho, ba yanda ka iya da ni, illa iya kawai ni ma ka turo ka ce aje a kama ni. To wanda suka fi mu, Annabi Yusuf ma watan sana a kurkuku. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ko babba dai ka ce a turo a kashe ni, to kai ma kar ka mutu. Haka ne, kar ka mutu shine kawai. Idan malamai su zo suna zafi irin haka akan taba malamai da ake ba, kar ka damu da ƙungiya ba. Wallahi wata na kai za a taba, wallahi wata na kai za a kama akan abin da bai taka ya karya ba.